Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tashar taku mai albarka, wato Taskar Hausa Novels. Yau za mu fara karanto muku ƙayataccen littafin nan naku wanda 'yar mutanen Zazzau ta wallafa, wato Nana M. Sha'aban. Idan kai baƙo ne ko ke baƙuwa ce a wannan tasha, ku danna mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai ku biyo mu a cikin littafin Daren Aurena kashi na farko. Kuka take tamkar ranta zai fita, kwance take akan ɗan ƙaramin gadon ɗakin, ta duƙunƙune a cikin bargo, ta rintsa idonta. Zuciyarta na yi mata wani irin zafi da ƙuna. Cikin shashshekar muryarta ta fara magana. Tabbas na yi da na sanin Jabir a rayuwata. Ka cuce ni, ka yaudare ni, ba zan taɓa yafe maka ba har duniya ta naɗe. Insha Allahu, Allah zai saka min abin da ka yi min kuma. Sai kuma ta kasa ƙarasawa saboda irin kukan da ya sheƙe ta. Anti Murja ce ta shigo ɗakin da sallama ɗauke a bakinta. Zuciyarta cike take da tausayin ƙanwar tata saboda Jabir ya bar mata mugun tabo wanda ba zai taɓa gogewa a cikin zuciyarta da ma rayuwarta gaba ɗaya. Ya yi mata abin da ba za ta taɓa mantawa ba a daren aurensu. Zuwa ta yi kusa da ita ta zauna tare da janyo ta jikinta, suka ƙanƙame juna suna kuka. Sun ɗauki kusan minti 5 suna kukan. Anti Murja ta haɗe nata kukan domin ta samu ta rarrashi ƙanwar tata. Cikin muryar rarrashi ta fara magana. Khadijatullah, na san akwai zafi sosai a cikin zuciyarki. Abin da Jabir ya yi miki sai dai mu ce Allah ya saka miki, domin kin san mu ba wani arziki ne da mu ba. Ballantana mu ce za mu kai shi ƙara kotu a bi miki haƙƙinki. Kuma ko mun kai Jabir ƙara a zamanin nan na yanzu babu abin da za a yi masa saboda yana da kuɗi. Don Allah Khadijatullah, ki yi haƙuri. Kin san yawan kukan nan zai iya haifar miki da wata matsalar. Ina tsoron kar in rasa ki kamar yadda muka rasa iyayenmu. Ke ɗai nake kallo nake jin daɗi a cikin zuciyata. Ta ƙarasa maganar hawaye na zuba daga cikin idanuwanta. Khadijatullah ta ɗauki kusan minti 10 tana ƙoƙarin ta yi magana, amma kukan da take ya hana ta yi. Da ƙyar ta samu ta sassaita kanta ta fara magana cikin sarƙewar murya. Anti Murja, na san ba kya son kina gani na a cikin irin wannan yanayin, amma Anti Murja, ina ga ba zan taɓa daina kuka ba. Zuciyata ba za ta taɓa daina min zafi ba, saboda yanzu mun ɗaura ƙawance da tashin hankali. Anti Murja, wallahi ina ga baƙin cikin Jabir ne zai kashe ni. Wani sabon kukan ne ya ƙwace mata. Anti Murja ta ƙara rungume ta sosai a jikinta. Khadijatullah ta ɗauki kusan minti 5 tana kukan kafin ta ci gaba da magana. Anti Murja, wallahi na tsani aure kuma na tsani maza. Wallahi da za a bani dama da sai na kashe duk wani namiji da yake duniyar nan. Tabbas na yarda da maganar Hausawa da suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Duk yadda ka kai ga goya shi, wata rana sai ya yi maka abin da baka yi tunanin zai yi maka ba. Kuma idan ka ga namiji a rana, kar ka sake ka ce za ka janyo shi inuwa. Idan kuwa ka janyo shi, wata rana kai zai tura cikin ranar. Anti Murja, namiji ya yi min abin da har abada ba zan taɓa mantawa da shi ba a daren aure na. Duk tana kuka take maganar, zuciyarta na ci gaba da yi mata zafi. Anti Murja kuwa bata iya cewa komai ba, ta ci gaba da rarrashin ƙanwarta ta har ta samu bacci ɓarawo ya sace ta. Hamdala Anti Murja ta shiga yi a cikin zuciyarta domin ta samu yau Khadijatullah ta yi bacci, wanda rabon da ta yi bacci tun ranar daren aurenta, wanda yau kwana 3 kenan. Ɓangaren gidan su Jabir, zaune yake akan kujera wacce ake iya kwantar da ita a kwanta. A farfajiyar gidan ya saka shisha a gaba yana zuƙarta a hankali. Daga shi sai wani gajeren wando don ko riga babu a jikin shi. Fari ne tas wanda kana ganin shi zaka san balarabe ne. Gashin kansa ya kwanta lublub sai sheƙi yake, yana da manya-manyan idanuwa waɗanda farare ne tas. Dogon hancinsa ya yi matuƙar dacewa da ɗan ƙaramin bakinsa. Wayarsa wacce take gefensa ce ta shiga ruri, hannunsa ya sa ya ɗauke ta. Tare da duba sikirin ɗin wayar, ganin wanda yake kiran nashi, Tima Namu, ya gani wani gajeren murmushi ya yi, sannan cikin sansanyar muryarsa ya ce, yau akwai harka kenan.
Daga kiran yayi ba tare da ya ce komai ba. Daga ɓangaren Tima namu kuwa, cikin shagwaɓa ta fara yi mai magana. "Baby, shine jiya baka zo club ba, ina ta jiran ka, kuma bayan ka san kwana 2 na yi missing ɗinka sosai." Ta ƙarasa magana cikin narkarkar muryarta. Jabir ya ɗauki kusan minti 5 kafin ya ce, "I'm sorry dear, wallahi na ɗan je wani gari ne kuma ban dawo da wuri ba." Cikin nuna tsantsar kishinta a fili ta ce, "Ina ka je? Ko dai ka je gurin wannan tsohuwar matar taka?" Wata iriyar dariya Jabir ya yi wacce kana ji ka san tsantsar mugunta ce. Yana dariyar ya ce, "Haba dai, ai wannan ta riga ta yi expire. Please ki kwantar da hankalinki. Ai yayinta ya riga ya wuce tunani." Murmushi Tima Namo ta yi ta ce, "To shi kenan baby, yanzu yau dai za ka zo ko? Ka san wallahi na yi missing ɗinka sosai. I miss your hug, I miss you so much." Murmushi Jabir ya ce, "Zan shigo da daddare, yanzu ina ɗan hutawa ne." Ya yi maganar kamar wanda ake yi masa dole. "Ok, to shi kenan, sai da daddaren, ina nan ina jiranka." "Ok," ya yi maganar a takaici. "I love you. Thanks dear." Daga nan kowannensu ya ajiye wayarsa, Jabir ya ci gaba da zuƙar shisharsa. A ɓangaren Khadijatullahi, ta ɗauki kusan awa 1 tana bacci a jikin Anti Murja. Don ita ma har baccin ya ɗauke ta kamar an tsikare ta, ta farka a gigice. Irin yadda ta farka ne ya sa Anti Murja ita ma ta tashi. Ta riƙo ta, "Khadijatullahi, me ya faru?" Kallon Anti Murja take, hawaye na ƙoƙarin zubowa daga idanunta. "Ba komai," ta yi maganar cikin muryar kuka. Rungume ta Anti Murja ta yi tana bubbuga mata bayanta. Tana ci gaba da yi mata nasiha mai ratsa zuciya. Daga waje suka ji an yi sallama ana ƙoƙarin shigowa ɗakin. "Assalamu alaikum," mai shigowar ta faɗa tare da tura ƙofar ɗakin ta shiga. Murmushi Anti Murja ta sakar mata tare da amsa mata sallamar. "Wa alaikas salam. Amatullahi, ina wuni Anti Murja?" Amatullahi ta tsugunna har ƙasa cikin ladabi tana gaisar da Anti Murja. "Lafiya ƙalau, ya kike?" "Lafiya alhamdulillah." Sai kuma ta komar da dubanta kan Khadijatullah wacce ta yi luf a jikin Anti Murja. "Ƙawata, ba dai har yanzu kuka kike yi ba? Haba Khadijatullah, dubi yadda fuskar ki ta koma, idanuwanki duk sun yi ciki-ciki saboda kuka. Ya kamata ki san cewa wannan ƙaddara ce Allah Ubangiji ya ɗora mana. Kuma dukkan musulmi ya kamata ya rungumi duk irin ƙaddarar da ta zo masa, mai kyau ce ko akasin haka." Shiru kawai Khadijatullah ta yi tana sauraron ta, tana sauke ajiyar zuciya, idanuwanta na ci gaba da zubar da hawaye. Tabbas ta san su Anti Murja ba za su taɓa fahimtar irin tashin hankali, bala'i da masifar da take ciki ba. Ta ya za a yi a dake ta kuma a hana ta kuka? Bayan sun san irin cutar da Jabir ya yi mata, tana jin labari a gidan TV kuma tana jin labarai iri-iri waɗanda maza suka yi wa matayensu na cin mutunci. Amma ita bata taɓa jin labarin irin abin da Jabir ya yi mata a daren aurensu ba. Ta yaya za a yi ta manta da wannan daren? Wanda take kiransa da baƙin dare, domin ita daren aurenta ya kasance daren baƙin cikinta, wanda har yanzu take cikin baƙin ciki. Amatullahi ta saka hannu a kan fuskar Khadijatullah tana goge mata hawayenta. Nan ita da Anti Murja suka saka ta a gaba suna yi mata hira domin su samu ta haƙura, ita dai kawai jin su take. Amma a wannan karan ta yi ƙoƙarin haɗiye kukanta domin ta fahimci kukanta yana jefa masoyanta guda biyu cikin tashin hankali. Anti Murja ce ta tashi ta ɗauko musu abincin da ta girka a wani ɗan ƙaramin kwanon silba. Ta dawo gurin da take ta zauna tare da buɗe kwanon, shinkafa da mai da yaji ce. "Kash, na manta ban ɗauko cokula ba." Amatullahi ta yi murmushi, "To Anti Murja, bari in ɗauko miki." Miƙewa ta ta nufi inda kwandon kwanukansu yake wanda babu wani kayan kirki a cikinsa. Ta ɗauko cokula guda biyu waɗanda kana ganin su za ka san sun yi mugun daɗewa domin har sun fara lanƙwashewa. Zama ta yi tare da miƙa wa Anti Murja cokulan. "Gashi Anti Murja." Cokali guda ɗaya tak ta karɓa sannan ta ce ta matso su ci abincin. Da sauri Amatullah ta girgiza kai domin abincin da ke ba ma zai ishe su ita da Khadijatullah ba, saboda ba shi da wani yawa. "Kai Anti Murja, alhamdulillah, wallahi sai da na ci abinci sosai kafin in zo." Sai kuma ta miƙa wa Khadijatullah cokalin tana faɗa, "Gashi nan ki ci abincin." Girgiza kai ta shiga yi alamar ba ta cin abincin. Cikin ɗaurewar fuska Anti Murja take magana. "Wato abin da kike son ki tsira kenan, rashin cin abinci. Ai shi kenan, tunda haka kika zaɓar wa kanki." Sai kuma ta fashe da kuka cikin tashin hankali. Khadijatullah ta karɓi cokalin hannun Amatullah. "Anti Murja, dan Allah ki daina kuka, zan ci," ta faɗa tare da saka cokalin a cikin abincin.
Shiru Anti Murja ta yi, ita ma ta shiga cin abinci. Loma 5 Khadijatullah ta yi ta ajiye cokalin. Ta zame ta kwanta a kan yaloluwar katifar da take kan gadon. Ta rufe ido domin ba ta son Anti Murja ta ƙara takura mata ta ci abinci. Anti Murja ma ba ta ce mata komai ba. Amatullahi kuwa miƙewa ta yi tare da cewa, "To Anti Murja, zan tafi." Amatullahi, yau tafiya da wuri haka? Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi anti, wallahi Anti Murja, za mu je unguwa ne da mama, shine na ce bari in zo na ganku kafin mu tafi." Anti Murja ta ce, "Allah sarki Amatullahi, to mun gode sosai." "Haba anti, ba komai ai." Zagayawa ta yi daidai saitin kan Khadijatullah ta shafa fuskarta tana cewa, "To ƙawata, sai na sake dawowa gobe, idan yau mun dawo da wuri zan ƙara dawowa na ganku." Kai kawai ta ɗaga mata. Amatullahi ta ƙara yi wa Anti Murja sai an jima, sannan ta fita daga gidan da saurinta. Anti Murja ta tashi ta shiga gyara ɗakin, daga nan ta dawo kan gadon ta kishingiɗa. Tana sauraron rediyon da ta kunna a wata matacciyar rediyo, duk ta yi raga-raga. Shirye yake cikin wasu ƙananan kaya, yau iya kyau ya gama yi. Turarukan da ke kan madubin ɗakinsa wanda kamar shagon kanti saboda yawansu. Ya shiga fesawa a duk jikinsa saboda duk yawan turaren nan sai da ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana feshe su a jikinsa. Wani ɗan ƙaramin kum ya ɗauka ƙirar Dubai, shi kanshi kum ɗin abin tsayawa a kalla ne. Ya shiga taje kansa da kum ɗin a hankali tamkar wanda aka ce dole sai ya taje kan nasa. Sai da ya ɗauki kusan awa ɗaya yana shiryawa sannan ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Ko kulle ɗakin bai yi ba, haka ya nufi ɓangaren mami yana taku ɗaya-ɗaya kamar wanda yake tsoron tafiyar. A haka har ya isa fat ɗin mami, ko sallama bai yi ba, haka ya tura kai cikin falon nata. A zaune ya tarar da ita tana kallon wani fim a Zee World. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita ya rungume ta tare da yi mata kiss a kumatunta. Murmushi mami ta yi tare da shafa kansa. "Wow my son, you look so masha Allah." Murmushi ya yi tare da cewa, "Thanks so much. I really love you so much." Mami ta ce, "Me too my son, I love you so much." Miƙewa tsaye ya yi tare da cewa, "Mami, zan tafi club, sai na dawo, a can zan kwana. Na gama gariba ta yi ana ta nema na, akwai abu mai mahimmanci da zan yi ne." Ya yi magana cikin yanayin shagwaba. "To sai ka dawo, Allah ya kai ka lafiya. Amma goben ka dawo da wuri saboda Aliyu zai dawo daga Dubai, kuma da wuri zai sauka." Cikin yanayin farin ciki Jabir ya ce, "Kai ɗan uwana Aliyu, ashe zan ƙara ganin sa? Kai kamar kan na je club ɗin saboda na ga ɗan uwana. Na yi 10 years ba ban saka shi a idona ba." Murmushi mami tai, "Ai sai gobe zai dawo, kaga bai kamata ka ki zuwa club ɗin ba saboda ka ce akwai abin da zai kai ka mai muhimmanci. Tunda sai gobe shi ma zai dawo, ai har ka dawo ma." Cikin yanayin jin daɗi ya ce, "Please mami, kar ku je ɗauko shi har sai na dawo." Wani ƙayataccen murmushi ta ce, "Kar ka damu, za mu jira ka." Wani irin tsalle ya yi sannan ya nufi ƙofar fita daga falon yana faɗin, "Yauwa mami, na gode sosai." Da murmushi ta bi shi sannan ta ci gaba da kallonta hankalinta kwance. Shi kuwa Jabir yana fita kai tsaye wajen da aka tanada don ajiye motoci ya nufa. Ya shiga sabuwar motar da abbansu ya aiko masa da ita. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fita da gudu daga gidan, bai zame ko ina ba sai kulab. Ai kuwa yana isa kulab ɗin tun kafin ya fito daga mota aka saka masa ihu. Yana fitowa daga cikin motar, Zinamu ta zo da gudunta ta rungume shi ta yi masa kiss ta ko'ina a jikinsa. Ɗaukar ta yayi cak don dama shi ma a matsayi yake ya zo kulab ɗin ya huta da Zee, domin yana jin daɗin yarinyar sosai. Otal ɗin kulab ɗin ya nufa da ita. A nan fa guri ya ƙara hautsinewa da ihu. Shi kuwa Jabir bai bi ta kansu ba domin burinsa kawai ya samu ya biya buƙatarsa da Zee ɗin. Ɗakin da aka basa ya shiga ya ajiye Zee ɗin a kan gado. Ya cire mata kayan jikinta, daman ba wani kayan kirki ba ne a jikin nata, rigar bacci ce wacce ko gwiwarta bata kai ba. Ba ta da hannu, don haka ya zama duk rabin jikinta duk a waje suke. A nan ya shiga tsotsarta ta ko'ina tamkar ya samu wata alewa. Zee abin nema ya samu, don haka ta sakar masa dukkanin jikinta yana tsotsarsa. Sai wajen isha'i sannan ya sauka daga kan Zee ɗin, amma ita Zee ɗin san bata so haka ba, saboda bata gama dawowa daidai ba. Toilet ya shiga da niyyar yin wanka. Zee ta miƙe ta shiga toilet ɗin. Ta tarar da Jabir har ya fara yin wanka, bayansa ta hau ta fara shashafa shi a hankali. "Baby, ka san fa baka gama da ni ba, don ni ban ƙoshi ba." Jabir dai shiru ya domin ya rasa masifa irin ta Zee kullum idan ya yi sex da ita. Duk irin daɗewar da zai yi a kanta sai ta yi masa ƙorafin bata ƙoshi ba. Juyo ta yi ta dawo gabansa, yana kallonta tana kallonsa tana wurga masa wani shu'umin murmushi. Jabir ya ce, "Baby, ki bar ni na yi wanka."
Zuwa anjima za mu haɗu, kar ki manta fa muna tare yau gaba ɗaya. Ya yi magana cikin salonsa wanda yake rikirkita 'yan mata. Narke masa ta yi a jikinsa, ta lumshe ido, ba ta ƙara magana ba. Jabir yayyayi ta rabu da shi ya yi wanka, amma sam Tima ta ƙi barinsa. Sai ma ƙara nanike masa da ta yi, haka ya ƙyale ta ya shiga yin wankansa. Tima na jikinsa tamkar cingam, ta maƙalƙale masa tana ci gaba da shafa jikinsa. Ɗaga ta yi suka fita daga cikin toilet ɗin. A kan gado ya samu ya kwantar da ita, sannan ya shiga saka kayansa. Ita dai Tima da kallo take bin sa, idanuwanta sun yi jajir, tana wani lumshe su. Tana lasar bakinta tamkar mayya, tana ƙara zubawa surar jikin Jabir ɗin ido. Shi kuwa Jabir yana gama shiryawa ya dawo kan gadon yana shafa dukkanin jikin Tima kuma yana tsotsarsa. Haka dai suka yi ta aikata alfasha har kowannensu bacci ya yi awon gaba da shi. Ba su suka tashi ba sai wajen ƙarfe 6 na safe, ko sallar asuba ba su yi ba. Haka suka tashi suka shiga wanka a tare suka fito. Jabir ya fara shiryawa da sauri saboda yana tsananin son ya ga ɗan uwansa, tun da mami ta faɗa masa cewa yau ɗin Aliyu zai dawo. Da ƙyar ya iya bacci saboda gani yake kamar idan ya yi bacci ba zai tashi da wuri ba. Ita ma Tima shiryawa ta yi cikin doguwar rigar baccinta, tare suka fita daga ɗakin. Jabir ya rufe ɗakin suka nufi motar. A hanya ya sauke Tima domin kuwa baya son ya ƙarasa wannan matacciyar unguwar tasu. Ya ja motar da gudu, bai tsaya ko ina ba sai gida. Mai gadi ya wangale masa ƙaton gate ɗin. Gidan ya shiga da gudu har yana ƙoƙarin yin ciki da mai gadin. Allah dai ya taimake shi ya buga wani mugun tsalle ya faɗa a ƙasa har ya fasa goshi. Da saurinsa ya fito daga motar ya nufi hanyar da za ta sada shi da tafkeken falon. Yana shiga ya tarar da su mami da ƙannensa guda biyu, dukkansu mata ne, Shahida da Nihal, waɗanda ba za su wuce shekara 17 ba. Da gudu Nihal ta ƙarasa gurin shi tana faɗar, "Yauwa bro, daman kai muke jira, yanzun nan mami take ƙoƙarin kiranka." Murmushi ya yi tare da rungume ƙanwar tasa. "To darling sister, ai gani na zo. Kawai mu juya mu je ɗauko shi, kar jirgin nasu ya sauka ba mu ƙarasa ba." Mami ta yi murmushi tare da cewa, "Ai yau dai kam na ga ana ƙoƙarin mantawa da ni. Dukkan ku kuna ɗaukin ganin ɗan uwanku." Da sauri Jabir ya saki Nihal ya je ya rungume mamin. "Haba mamin mu, ta ya za mu manta da ke? You are so special to us." Haka su Nihal da Shahida ma duk suka rungume ta. Murmushi take ta faman sakarwa 'ya'yan nata. "Thanks so much, my darlings. Ina ƙaunar ku sosai. Yanzu dai mu yi sauri mu ƙarasa airport, kar Aliyu su sauka ba mu ƙarasa ba. Tunda ya ce 7 na safe za su sauka. Yanzu kuma 6:30." Daga nan suka ɗunguma zuwa airport. Mota ɗaya kawai suka ɗauka, ƙarfe 7 na safe suka isa filin jirgin, daidai lokacin jirgin su Aliyu yana sauka. Haka ya fito cikin takunsa na isa da ƙasaita. Sai zuba ƙamshi yake, kai masha Allahu, kyau iya kyau Aliyu ya yi, domin duk irin kyan Jabir, idan ka ga Aliyu za ka san gaskiya Jabir na musamman ne. Domin kuwa ya ninka Jabir a kyau sosai, idan ka gan shi za ka yi tunanin wani Balarabe ne. Nihal da Shahida suna ganinsa suka tafi da gudu suka rungume shi. "We are really miss you, darling brother." Wani ƙayataccen murmushinsa mai tsada ya sakar musu cikin muryarsa wacce kamar wanda yake yin raɗa ya ce, "Me too, I really miss you." A nan dai suka ƙarasa gurin mami, ya rungume ta tare da sumbatarta a kuncinta. "Mom, I miss you so much." "Me too, I miss you, my son." Jabir wanda yake tsaye ya harɗe hannunsa a kan ƙirjinsa ya ce, "Lallai yau ina ganin son kai." Sai a sannan Aliyu ya lura ashe har da Jabir aka zo. "Wayyo Allah na, bro Jabir, ashe har da kai aka zo?" Ya faɗa yana ƙarasawa kusa da shi da niyyar ya rungume shi. Jabir ya yi saurin ja da baya tare da hararar Aliyu. "A'a, banda ni aka zo, saboda tsabar rainin hankali ma baka ganni ba. Ni na kasa bacci, ina ta son gari ya waye na zo in ganka. Shine za ka yi min izza?" Ya yi maganar cikin jin haushin Aliyu. "Sorry brother, ka yi haƙuri. Afuwan, na yi laifi. Ka san fa kai ɗin jini na ne." Murmushi suka yi gaba ɗaya tare da rungume junansu, daga nan suka shiga mota domin tafiya gida. Suna zuwa Aliyu ya tarar da jerin abinci kala-kala a kan dining table. Ai kuwa daman ya kwaso yunwa, ya zauna ya ɗebi fried rice wacce ta ji naman kaji ya shiga ci. Su ma duk suka zauna suna cin abincin suna yin hirarsu abin ban sha'awa. Nan ne ƙarshen shirinmu na yau, masu saurare sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku mai suna Daren Aure Na, wadda 'yar mutanen Zazzau wato Nana M Sha'aban ta wallafa. Awal Asa nake karanta muku.